To jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dahiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare. Yau kuma maudu'in namu za mu tattauna ne a game da ƙoƙarin da ake wajen kammala kwaskwarima a kundin tsarin mulki na Najeriya na 1999 domin gyara wasu ɓangarori da ke cikin kundin tsarin mulkin, wanda tuni ma har ita kanta Majalisar Wakilan Najeriya ta soke batun tsarin kuɗaɗen haɗaka tsakanin jihohi da kuma ƙananan hukumomi, da kuma samar da 'yancin cin gashin kai ga sauran ɓangarori da ya shafi majalisar jihohi har ma da ɓangaren shari'a. To za mu ji ya wannan doka za ta yi aiki, sannan kuma wani irin sauyi za ta kawo akan yanayin yadda ake tafiyar da sha'anin harkar mulki da kuma al'amuran ayyuka da ya shafi jiha da kuma ƙananan hukumomi a Najeriya. Musamman ganin cewa kusan shekara ta 2020 shugaban ƙasa ya sanya hannu domin samar da wannan doka, amma wannan tsari bai tasiri ba. To yanzu dai abin yana kan ƙoƙarin ganin cewa an kammala yin kwaskwarima a kundin tsarin mulki, wanda haka yana gaban majalisa ta tarayya kamun a tura zuwa majalisu na jihohin ƙasar nan. To don ai mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan fa'idar wannan abu ko kuma akasin haka, magayyaci Honorable Abubakar Sadiq Ahmad, wanda mai sharhi ne akan al'amura na yau da kullum kuma masani akan sha'anin harkar dimokuraɗiyya. To Honorable, barka da kasance da wannan ɓangare.
Malamin, barka da safiya.
To Honorable, kusan ce batun abin da ya shafi cin gashin kai, misali mu ɗauki ma ƙananan hukumomi. An daɗe ana ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a ce ƙananan hukumomi na Najeriya sun samu wato cin gashin kansu, wanda ake kira a turanci autonomy, wanda yake mun ga irin ɗauki baɗin da aka yi ta yi tsakanin ita kanta ƙungiyar ƙananan hukumomi, ma'aikatan ƙananan hukumomi da kuma gwamnatin tarayya har ma da jihohi. Wasu na ganin su jihohi suna da wato son su ga cewa ana tafiyar da sha'anin harkar account, wato asusu na bai na haɗaka, shi yasa kusan abin yin aiki. To amma dai a yanzu bisa kwaskwarimar da ake wa kundin tsarin mulki, ita kanta majalisa har sun riga sun kaɗa ƙuri'a na amincewa da batun cin gashin kai ga ƙananan hukumomi. To idan aka kammala wannan kwaskwarima na kundin tsarin mulki, abin ya riga zama doka. Bisa naka nazarin, kana ganin wani sauyi hakan zai kawo game da sha'anin tafiyar da ayyuka tsakanin ƙananan hukumomi da kuma jihohin ƙasar nan?
Da farko Malam Aminu, wato shi abin da yake da fa'ida musamman akan harkan wato cin gashin kan ƙananan hukumomi a Najeriya da kuma jihohi, aba ce wadda kasancewar demokaradiyya, in ka tashi bayyana ko ayyana wani gwamnati ce tafi kusa da talaka koko wato wadda ake cewa tatiya, wato makusancin gwamnati da mutane, ita ce wannan local government. To a duk sanda ka ce ƙananan hukumomi jingine suke koko dogaransu gaba ɗaya ga wannan wato account da ake haɗaka, ka tozarta shi, ka bar shi ne da angulu da kan zabo. Abin da ya kamata ya yi na amfanar da mutane ba za ya samu yin ba. La'alla shugaban ƙasa ya yunƙuri har aka sa hannu a lokacin ya yi exercising wato ɗaya daga cikin powers ɗinsa, amma abu ne wanda yake buƙatar siyasa, dole sai an tura su ga jihohi domin a ƙoƙarta a yi. Don har lokacin na yi wani sharhi nake cewa a duk sadda mutum ya nuna cewar ga duniya yana son jama'arsa, sa'annan baya son a ba su wannan cin gashin kai, anya da gaskiya son mutanen nan yake koko son abin da yake nasu ya kai gare su? Wani misali da zan kawo kafin na yi nisa a kai shine, in ka duba area council, su kamar sun daɗe, wato ƙananan hukumomi wato guda shida na Abuja, sun daɗe ma akan irin wannan abin suke tafiya, amma still a hakan ba a rasa matsaloli. In ka lura yanzun nan kusan sati 2 ana yajin aiki a waƴannan ƙananan hukumomi.
Na ma'aikata kenan.
Na ma'aikata, wadda ya shafi wato rashin gamsuwa na yanayin yadda kuɗin koko saɓanin haka ya kasance. Me nake ƙoƙarin na gaya mana? Wata aba ce wadda in har ya samu, wani irin sauyi zai iya kawo ga demokaradiyya gaba ɗaya ne ma, ba kundin tsarin da yake son ya yi mata wato kwaskwarima ba. Asalin abin da yake da akwai shine, in har aka samu wannan local government autonomy, wato cin gashin kan kowane ƙaramar hukuma, zai ba su daman a aiwatar da ayyuka, zai ba ciyamomi daman su iya amsa sunansu, su iya ba da menene takamammiyar abin da yake Ya shigo ma ƙaramar hukuma, saɓanin yadda yake kasancewa yanzun nan. Abin da ya sa muka ta tunanin cewar an samu cin garan bahul a kan ƙoƙarin da shugaban ƙasa ya yi a shekaru 2 da suka wuce, sabida kasancewar cewar in gwamna ya kasance bayi da wato wata abu da zai iya riƙe ko madafa akan ƙananan hukumomi, yana nufin kamar ya rasa wato girmansa na amfani. Ba wannan kuma maganar ba jam'iyya ba ne, ba PDP ba APC, kowane gwamnatin da ke ƙasarsa ke jiharsa so yake shine zai iya ce a ko ya ce. In baka manta ba, sai da aka yi wani lokaci a yanayi gwamnoni sun fi gamsuwa da ba da wucin gadi koko wato me ake Kantomomi a madadin a yi zaɓen ma a yi zaɓen shugabannin, dan yana baka yanda in ka kafa wadda ka ga yayi ma, in bai ma abin da kake so ba sai ka cire.
Wato naɗa kantomomi kenan. Shugabannin ƙananan hukumomi.
La'alla siyasa ta gaji ka sa wa'yanda ka yarda da su, amma wannan aba ce wadda na sha faɗi tun kafin yanzu, Malam Aminu, an yi wannan gwagwarmayan sosai da wato Eighth Assembly, wato assembly ta takwas da ta wuce, akan inda ita kaɗai aka samu aka mora, aka samu suka ga talaka ya san cewar yana cin gashin kan ƙaramar hukumarsa ba tare da an toye masa haƙƙi a wannan me ake ce da ita haɗakan
Wato asusun haɗaka da ke tsakanin jiha da kuma ƙananan hukumomi.
asusun haɗakan nan So da yawa gwamnoni ba su amfani da shi a hanyoyin da ya kamata. A wannan daman suke amfani da shi, in har baka yi biyayyar da ake son kai ba, sai a wahalar da kai, a ƙi baka abin da ya dace, a ba da rabin albashi, a ba da wa'annan ababen da in a yau aka samu jihohi koko state assembly suka ba da approval, to zai kawo sauyi sosai na ci gaba da kusantar da gwamnati kusa da talaka.
To amma akwai wasu kusan shugabannin ƙananan hukumomi da muka ɗan zanta da su, ko lokacin da aka yi ƙoƙarin sanya wannan doka, lokacin da shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya sa hannu a watan Mayu na shekarar 2020, wannan doka da ake kiranta wato dokar shugaban ƙasa, wato Executive Order 10, kuma wanda aka yi ta zo daidai da kusan tsari na kundin tsarin mulki na Najeriya, wato na menene kundin ma? Ok, wanda doka ta 121, wato uku cikin baka na kundin tsarin mulki, wanda yake a lokacin shugaban ƙasa ya sanya hannu a kanta wannan doka. Sai aka yi tunanin kamar tun a wancan lokacin ƙananan hukumomi za su sami 'yancin kansu. Wasu ma cewa ƙananan shugaban ƙananan hukumomi suna nuna cewa ai su ba su da matsala tsakaninsu da jihohinsu, domin duk wasu haƙoƙinsu ana riga ana ba su. Wasu kuma manyan ayyukan ma da ake na su na haɗaka ɗin, ba dan akwai goyon bayan jiha ɗin da ba za su yi aiwatarwa ba saboda yawan wannan abu. To kana ganin idan aka yi la'akari da wannan, za a iya cewa ko a can a bayan wasu wato jihohin ne suke riƙe ƙananan hukumomi, suke riƙe su sosai da sosai, ba sa sakan musu wato kuɗaɗen su, wasu kuma suna kwatanta hakan kenan koko?
Malam Aminu, ana da sama da jihohi, ƙananan hukumomi a Najeriya sama da 700. So in ka tsaya a gefe ka ɗauki duka, sai ka ce galibin ya suke. Kuma mafi yawan, malam, bana ganin siyasa za a samu chairman da zai bugi zuciya ya zo bugi ƙirji ya zo ya faɗi abin da ya saɓa wa ubangidansa. Dole ya buga gangan mai gidansa ko ubangidansa. Amma abin da yake zahiri shine, in har yana samu, me yasa bai aiwatar da abin da ya kamata talaka ya samu ba? Wa'annan irin daman shi yasa baka nuna wa kanka cewar a gwainanka a ciki nunanne ne. Dole mu fayyace ma mutane abin da yake damu. Na sha faɗi mana cewar a demokuraɗiyya, me yasa aka ce jama'a ce da jama'a da jama'a? Kuma duk sadda aka yi maganar demokuraɗiyya, in ka zama siyasanka yana iya sa bakinka ya haura cewar jama'an da kake son ka wakilta ko kake wakilta ko duk abin da yake. Malam Aminu, har yau nakan ce in ciyamomi ko ƙananan hukumomi suka samu abin da suke so, wallahi Malam Aminu, talaka ba sai ya damu da me ake faruwa a central ba. Amma kowa yau zaka je ƙaramar hukuma ko guduma wadda ita ce ward wadda kansila ke wakilarsa, amma zai ce ma shugaban ƙasa bai mana komai ba. In ka samu abin da yake shine doka ta fayyace maka, ina ruwanka da shugaban ƙasa? Sami wanda yake naka a daidanka, a kira shugaban ƙasa a kansa. Amma na sha faɗi cewa akan kira kuka gurin misalai da dama a lokacin da ma ba shugaban ƙasa ya kamata a kira ba. Ka kira kansilanka, ka kira ciyaman ɗinka, don su suka fi kusa da kai.
Tare kuke kwana da su, kuma sun zo sun ma alƙawari cewa in suka zaɓe su za su yi maka, za su yi ƙoƙarin su ƙwato haƙƙinka. Sa'annan yau ka zo ka tsaya kana a madadin ka faɗi abin da yake kuke kukenka. Wannan, Malam Aminu, kundin tsari tun farko da aka kawo autonomy, ita abin da aka faɗi kenan. Muddin ba ita a local government da take tattiya na gwamnati, an yi rendering ɗinta, wato an zama da ita kamar aba ce kawai babu abin da take, an yi amfani da daman da ita. Malam Aminu, yau za mu iya faɗi, in kuna iya gayyatan kwamishinoni da suke kula da harkar ƙananan hukumomi a kowace jiha, manyan mutane ne a cikin kwamishinoni, saboda suke mu'amala, suke yadda suke so, suke cin abin nan, suke cin abin karansu ba babbaka kawai yadda abin ke zuwa musu. Malam Aminu, suke yi aiwatar da abin da suke da miyan gwamnati.
To amma misali, kamar yadda na faɗa maka cewa mun san tun a watan Mayu na 2020 shi shugaban ƙasa ya sa hannu akan ita wannan doka, ita wannan doka wato Executive Order 10 ta shugaban ƙasa, domin a ganin cewa ƙananan hukumomi sun ci gashin kansu, amma hakan ta gagara. To a nan lokacin kana ganin menene ya kawo tasgaro ga wannan?
Malam Aminu, wato shi shugaban ƙasa da yake mutum ne wanda ya san abin da ya kamace talakawa ko abin da yake son ya kai ga talakawa, amma ya san cewa kundin tsarin da ya sa ya iya sa ya bashi dokar ƙarfin nan, ya sa abu ne wanda ya shafi duka ƙananan hukumomi. A don haka dole sai ta jiha wannan 36 jihohin nan, kowanne majalisar jiha ta kawo gamsuwarta da amincewarta da haka. Aka samu saɓanin haka. Ba ka manta bayan da ya sa hannu a lokacin a Mayu, ai an fara tafiya. Mafi yawan ɓarrakan matsalolin da aka samu a wayansu jihohi jiha a lokacin, in zaka iya tunani, Malam Aminu, ba wani abu ya haifar da shi ba, wannan ƙoƙarin ne. In ka zo aka ga kamar kun ɗauki side da wannan, sai ka zama sai aka fara samun crack a kusan kowa yana ganin cewar ya shugaban ƙasa ya yi exercising wato wannan executive order, wannan power ce wadda ya exercising, amma saboda abu ce wadda take buƙatar kundin tsari da kuma bin doka, shi yasa har yanzu nan ta zama kamar sumammiyar mage, sai da aka yayyafa mata ruwa. Yanzu nan sun amince sun yi, an yi. Amma Malam Aminu, muna fatar cewa the same jihar, jihohin nan da aka samu mishkila a wannan shekara 2 da suka wuce, Allah ya sa sun farfaɗo. Sa'annan kuma muna amfani da wannan daman a gurin talakawa ko 'yan mutane, wato mazauna a ƙananan hukumomi, su tambayi mutanen da suke son su zo musu: shin kuna son ku aiwatar da abin da zai zo gare mu ne, ko kun zo ne don ku aiwatar da abin da yake na iyayen gidanku da kuma ba tare da kun yi mana abin da shugaban ƙasa ke ƙoƙarin ya yi ba? Malam Aminu, duk sadda aka ce za a samu wannan canjin yanayi a ƙarshen lokaci, yakan zo da tangarɗa, domin abu ne wadda ko da ka so ka yi a lokaci guda, kowane jiha ta aiwatar da nata ta kawo, sabida a ce an yarda da cewar wannan abun a aiwatar, domin ba wanda za ta amfana sai talaka. Hakan still zaka samu waɗanda suke da matsalolin cewar in ka sake wannan daman, gwamnoni ba za su samu wannan ƙarfin da suke da shi. Kowa yana ji kamar yana riƙe da kowane ƙaramar hukuma, don a kowane lokaci yana iya cinna shi da wannan wato account na haɗaka, zai iya riƙe ya ce masa ba za ya bashi ba, sabida wannan asusun yana tare da su. Kuma la'alla maganan waɗanda suka ba da gaskiya akan haɗakan yana iya taimaka ma wasu a wani lokaci, ba wai bayi da amfani ba, amma amfanansa a kwatanta shi da amfanar cin gashin kan kowane ƙananan hukuma. Malam Aminu, in aka samu cin gashin kan nan, kowane hukuma zai iya tsaya kai tsaye ba tare da ya yi jingine da gwamna ba. Sa'annan gwamna zai iya yin abin da ya kamata ya aiwatar, sanin cewa in aka iya samun ciyamomi masu himma, sai sun yi aikin da wasu gwamnonin ba su yi ba.
To misali, ana tunanin idan aka baiwa su ƙananan hukumomi wannan cin gashin kai, kuma ana ganin kamar ita kanta ƙananan hukumomi tuntuni kamar wani fage ne na yin ɓarna da kuɗaɗe da ake samu, saboda rashin sa ido sosai wurin ganin ya ake tafiyar da al'amura wannan ƙananan hukumomi, har wasu jihohin suke ganin cewa sa idon nan da jihohin suke ta wannan tsarin ne sa ake fahimtar abin da ke faruwa. Amma idan suka kasance suna da iko kuma suna samun kuɗaɗen su daga gwamnatin tarayya kai tsaye domin aiwatar da ayyuka, kana ganin taɓargazar za a yi a ƙananan hukumomin ko abin ba zai yi yawa ba?
Malam Aminu, ka san shi abin da yake da wannan, in ka samu wannan cin gashin kan, Malam Aminu, ya sa ka akan fefe ne.
Yadda ba a iya checkmating ɗinka koko wato ba za a iya duba ka yadda yake ba. Wannan ta sauko maka ne sam bai daga tushen magani. So babu yadda zaka iya kokawa da wani abu. Kowa zai amsa sunansa ne akan abin da ya shigo maka. Ko da zaka ci karenka ba babbaka, ka san cewar wannan ba da miyan gwamna kake ba, wannan abin ta zo maka ne sama daga wato daga babban kundin ta shigo maka zuwa wannan gurin. Wannan daman zai baka daman cewar kasancewar a'a, ta buɗe ma dama ne na ka tallata kanka. Malam Aminu, na tabbata in wannan cin gashin kan ya zo, duk mai niyyar ya zama zakaran gwajin dafi na ayyuka da taimakawa da amfanin talakawa zai yi fice gurin yin abin da zai yi fiye da waɗanda za su so su yi ɓarna. Da kuma Malam Aminu, a kowane yanayi ana samun ɓarna, ko dan kowane gida akwai ɓarna akwai kyautatawa. Amma menene amfanarsa in ka duba? Shi yasa wani lokaci ma addinance zaka ga an ce ma abu yana da amfani kuma yana da ɓarna, amma amfanin ya fi ɓarna a siyasance sai a ɗauka.
To yanzu ma kusan za mu iya cewa ita kanta majalisar ta yi nata, domin dai a majalisar tarayya tuni dai ƙuri'an da aka riga kaɗa, wannan doka ta riga ta sami shiga. Yanzu kuma tunanin ba za ta zama doka ɗin ba tukuna, ba za ta yi aiki sai ta kamar yadda ka faɗa ta karaɗa jihohi, kuma sai an sami kimanin jihohi 24 daga cikin 36 da ake da su tukuna sun yi amanna, su ma sun jefa ƙuri'a sun amince. Amma a yanayin da abubuwa suke tafiya yanzu, kana ganin cewa abu ne mai yiwuwa wato a sake samun matsala kamar yadda aka samu a baya, wannan dokar ta ƙi a wato jihohin su ƙi amincewa da wannan abu kuwa?
Eh, gaskiya Malam Aminu, abu ce wadda in za mu gaya wa kanmu gaskiya, abu ce wadda ni a nawa tunanin, a ra'ayita, ba wai a ra'ayina na mai faɗa yau mai ji kuma da sanin abin da ya dace. Malam Aminu, na san cewar abu ne wanda za ta yi wuya, amma abu ne wanda in suna son su yi, maybe dan ta zo a gaɓar zaɓe, kowa zai so ya iya tallata kansa da cewar bari shi yasa aka yi haka domin ya samu wani fagen yabo ko wani abu makamancin haka. In ba haka ba Malam Aminu, mu mun san cewar majalisar jihohi da gwamnoni ba za su so su rasa wannan ƙarfin da suke da shi suke exercising akan wayannan ƙananan hukuma kawai kara sai sun sake shi ba. Sai dai in an yi ne dan dole kuma dan gwamnatin tana son ta ci wannan moriyar ko ta ci wannan ita ta samu wannan sunan cewar da ta zo ne ta ba da wannan damar cin gashin kowane ƙananan hukuma. Kuma in ka yi duk yunƙurin da aka yi, a'a, da wannan ƙoƙarin shugaban ƙasa da wannan number 10 executive order zuwa wa'annan ƙuri'ar da aka kaɗa da yake nuna cewar majalisa sun ba da haɗin kan akan a tafi. Amma suna da abin da ya fi haka, don kowa zai koma mazaɓansa da yankinsa da kuma ya je da jiharsa ya tabbatar cewar abin nan da ya aiwatar a sama, ya tabbatar cewar abin ya kai ƙasa fiye da abin da aka bari a sama. In aka yi ta kara zube yanzu aka sake, Malam Aminu, ina ma tabbacin cewar bambance-bambancen jam'iyya zai fara shigowa. A'a, ana ganin kamar an yi wannan, ka bari wannan yayi zai samu. To irin waɗannan tozartarwa za su iya shigowa a yanayin ƙoƙarin amfanar da haka. Amma bayan haka Malam Aminu, in har kowa ya wanke allonsa, wanda ya iya rubuta allonsa aka ce ya wanke ko, shine abin da yake dama ce na kowa ya zama gwani koko gwani na gwanaye ma talakawa da kuma mutanen karkara da kuma mutanen ƙananan hukuma. Amma saɓanin haka Malam Aminu, duk wanda ya yi dama da wannan a duniya ko posterity dole sai ta kawo labarin cewa an yunƙuri sau biyu, waɗanda suke da daman su aiwatar sun toshe ta.
To idan aka yi sa'a wannan abu ya riga ya tabbata, wato ya zama doka, su ƙananan hukumomi suka sami 'yancin gashin kansu, sannan hatta su ma ɓangaren shari'a na jihohi suka samu cin gashin kansu, haka kuma 'yan majalisa na jihohi su ma suka samu cin gashin kai, domin abubuwan da ake ta fata hakan ta tabbatan kenan. Wanne irin sauyi kake ganin hakan zai kawo ga tsarin demokuraɗiyyar ƙasa?
Malam, demokuraɗiyyar ma za ta zama demokuraɗiyya, sabida har yanzu nan murɗaɗɗen demokuraɗiyya muke da shi. Akwai wadda suke riƙe da demokuraɗiyyar bata zama da shi gamsasshiyar jama'a da jama'an da demokuraɗiyyar aka ce ba ne. Jama'a ce 'yan kaɗan masu aiwatar da abin da ya shafi da yawa. Ita ce demokuraɗiyyar da muke da shi. Shi yasa a kundin ma tsarin kowane jiha akwai masu faɗa a ji, akwai wadda ba sa ma cikin a tundun tuyin masan. Sabida haka dama ce na kamar yadda na faɗi soyi Malam Aminu ba za a yi kaɗan ba akan Malam Aminu. Har yanzu talakawa son Buhari kawai ake.
Amma ka je ka gurin talakawa, da me ake musu na amfanar da su? Wa'yansu ba su samu moriyar da ya kamata a yi ba. Wa'yansu, kamar yadda zan iya gaya ma Abuja, wa'yansu ma ayyukan da wa'yansu ƙananan hukumai ke tunƙaho da shi ayyuka ne wadda shi shugaban ƙasa da shi kansa yana tuttura ayyuka sabida ya sami talakawa. Amma ka duba, za su ce maka bayan an cire albashi, ayyuka kuɗi ya ƙare, babu kuɗi da yawa da zai aiwatar da ayyuka masu girma da muhimman ayyuka. So kaga cin gashi, Malam Aminu, abu ne wanda zai haifar da abu sosai sosai na ci gaba, musamman kawo gwamnati kusa da jama'a.
Allah ya tabbatar da wani al'amari.
Amin, amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin tattauna da fashin bakin na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Abubakar Sadiq Ahmad, wanda ga muku mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum, musamman al'amuran da ya shafi tsarin dimokuraɗiyya, inda kuma ya mana fashin baki akan wato soke tsarin na asusun haɗaka da yanzu haka Majalisar Tarayyar Najeriya ta yi a game da ƙuri'a da ta jefa na ƙoƙarin yin kwaskwarima ga kundin tsarin mulkin ƙasa na 1999 domin ganin ƙananan hukumomi su kansu sun samu cin gashin kansu. Don muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
Na gode, Malam Aminu, da wannan dama.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan. Da haka a nan ne Amin Ɗahiru nake cewa kasance tare da wakilan namu, wato Ruqayyat da kuma Hanifa, don su kawo muku sauran ɓangarori da shirin na Barka da Safiya ya kunsa. Da haka a nan nake cewa kasance tare da su.